Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi. Masu saurare, sun gyara zama tsaf domin jin kalar ainihin abin da ya faru tsakanin sojojin Najeriya da kuma dai Bello Turji Kacalla. Wanda to dai har ta kai ta kawo da yawa ya wato dai hargitsa ministan tsaron ƙasar Najeriya, wato dai Alhaji Malam Bello Matawalle, ya sai zaɓen martani game da abin da ya faru a jiya nan, game da ƙona musu motocin sojoji da aka yi a daji. Ministan tsaron ƙasar Najeriya Bello Matawalle ya fito ya yi zafin martani ga Bello Turji. Amma saurare, ku bi mu sannu hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin kawo muku wannan labarai daki-daki. Masu saurare, amma kai tsaye kamar wanda ma zuwa labaran gundanarinsu, ba mu taɓa wasu labarai daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma dai fa Najeriya da kuma dai ƙasar Burkina Faso. Daga bisani mun dawo zuwa labaran na 'yan ta'adda da kuma dai Bello Turji Kacalla. Yanzu dai ga labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kai tsaye daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kenan, yanzu ga rahotannin. Alhamdulillahi. Ana yi wa sojojin ƙasar da Jamhuriyar Nijar kallon haka-haka. Ashe wato dai sun fi gawar shi zafi, sun fi wuta ƙuna. Masu yanzu muke samun wasu rahotannin cewa jajirtattun fitattun jaruman sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu kalan motoci da kuma dai babura wanda aka yi da su domin a kai wa 'yan ta'addan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mai dalili ya fito ya tona asiri tare kuma da murna da kuma dai mamakin abin da ya faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, wasan da kala kamana wato dai miƙa saƙon ta'aziyyar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon wato dai abin da ya same su na ambaliyar ruwa da take ta kawo wasan rasa al'ummominsu da dama. Masu saurare, idan kuma muka dawo zuwa ƙasar ta Najeriya, bara ka tsaye mu ƙara muku labaran Najeriya, da bisani mun dawo ƙasar ta Nijar domin su ma mu samu maɗe labaran duka mu ƙarasa a tare. Amma yanzu ga ci gaban labaran ƙasar ta Najeriya kan Bello Turji Kacalla da sojojin ƙasar Najeriya. Bayan 'yan ta'adda jiya sun kama motocin sojoji guda biyu a daji. Yanzu dai gaskiya ta bayyana daga bakin ministan tsaron ƙasar Najeriya, wato dai Bello Matawalle, yayin da ya take ta kawar da ya fusata kuma ya bayyana abin da ya faru. Yayin da ce tabbas 'yan ta'addan Bello Turji ƙarya suke yi, ba wai sojoji suka kura suka ƙwace motocinsu ba. Motocin sojojin ne suka maƙale a wani ɗan ruwa da yake a kwance kan hanyar. Shi ne nan aka ba su umarnin da su bar gurin tun kafin 'yan ta'adda su zo su musu ƙawanya. Da cewa su sojojin ba su da yawa. Jim kaɗan da barin sojojin kenan, sai ga 'yan ta'addan Bello Turji nan suka dakawa motocin wawa. Suka ƙona su, suke bidiyon cewa wai su suka ƙwace motocin. Masaurari, a halin yanzu dai ministan ƙasar Najeriya Bello Matawalle ya ce tabbas fa sai an kama wannan 'yan ta'adda domin fa su duba abin da suka aikata wa ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, da ganin maka ƙarshen labaran namu ana zama lafiya a sauran lokacin da Allah ya kai komai.